بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله في الأولى والآخرة، الحمد لله قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 3 ga watan 7, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya sake yin daidai da 3 ga watan 1 amma na shekara ta 2025 a shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu na 488 cikin wannan littafi Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Da kuka ga kun ce mun da 82 na rabu da ku, duk da cewa ban saba idan aka bin gyara in share ba, saboda ku ne kuka faɗa mun a satin da ya gabata da 87, haka na faɗa kuma ku ƙyale ni, yanzu kuka zo ka ce mun 80. To alhamdulillah, na dawo takur wayar da 82. Za mu shiga sabon kundi mai suna Kitabu Sulhi. Wani kundi ne da Imam Bukhari ya taro hadisai da suka yi magana akan hukunce-hukuncen daidaita tsakani. Shi yake cewa as-sulh, wanda Allah cikin Alkur'ani ya ce wa sulhu khair. Allah ya sa gabanin mu fita wannan littafi, duk wanda ke da saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa zai sa su yi sulhu, daga kaina zuwa ƙasa har zuwa sama ma, domin amfanin karatu aiki da shi. Za mu ji abin da ake yin sulhu a kai da abin da ba a yin sulhu a kai, da kuma wani irin sulhu ne in aka neme ka ƙin yin sa laifi ne, wani ne kuma zaɓinka ne in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kada ka yi, wanne ne ma irin sulhun da in aka neme ka kar ma ka yi. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إمام البخاري يبول بسم الله الرحمن الرحيم، da sunan Allah mai rahama mai rahama. Kitabu Sulhi, kundi da Imam Bukhari ya tara hadisan da suka yi magana akan hukunce-hukuncen sulhu. Sulhi, kamar yadda malamai suke cewa, shine aqdun yaqta'u an-niza'a bayna al-mudda'i wal mudda'a alayhi wa yaqta'u al-khusumata. Kun ga nan gurin an jero shi a cikin babukan da ke magana akan ba da shaida da abin da ke da alaka da hukunci da alƙalanci, duk da yake cewa sulhi ana yi ko da ba a kotu ba. To amma nan tarifin da malamai suka bayar ko definition da suka bayar ya shafi sulhi ne wanda yake tsakanin masu rigima da juna guda biyu. Fassarar abin da na faɗa da Larabci ɗazu shine aqdun yaqta'un niza, wata yarjejeniya ne wanda ake shiga wacce ke kawowa ƙarshen rigima tsakanin wanda ya yi ƙara da wanda aka yi ƙararsa, kuma daga nan shikenan, case close, sai a rufe wannan rigimar. Wannan yin a kotu kenan.
In ma a wajen kotun ne, zai iya ɗaukan wannan ma'anar, domin galibi abin da ke tada rigima shine jayayya ne akan hakki, hakkin nan ko na dukiya ko na mutunci ko dai wani abu na daban, wanda kowa yake ganin cewa an masa ba daidai ba ko an shiga huruminsa. قال البخاري رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الإصلاح بين الناس. Babi da za mu ji menene ya zo a shari'ar musulunci kan daidaita tsakanin mutane, abu ne mai amfani da ake so ko kuma ne abu ne wanda bai ma dace musulmi ya sa kansa ciki ba. Kawai dan rigima ta kama kai ta neman hakkinka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara ya kare dan uwansa, shikenan ya zamto shine ya nasara. Wa qaulillahi ta'ala, ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da zai gwada maka mahimmancin sulhu. Yan uwana, wato komawa zuwa ga sulhu ya fi zuwa ga kaiwa ƙarshe ta hanyar hukunci, saboda shi hukunci ba dole ne ya zamto cewa ya ƙarƙare ya tabbatar da abin da yake gaskiya ba. Shi alƙali zai yi hukunci ne da abin da ya bayyana masa. Wani lokaci za ka ga kana da gaskiya, amma technicalities ɗin da za su tabbatar da gaskiyar taka ita ka rasa, sai zamto cewa ga gaskiya amma kuma ba za a iya ba gaskiyar ba. Ko irin su dufu'atul qada'iyya wanda ake kira su preliminary cases ɗin, ko irin motions da za ga lauyoyi suna ta yi, wani ma sai zo ce wannan karar ba a yi ta kan ka'ida ba, ko ya ce ba ta cika ka'ida kaza ba, ko da gaskiyar ne ba, sai ya tsaya ta bata mutane lokaci akan haka. Kuma galibi idan dai har aka je zuwa ga kotu aka kada kai, za ka ga ko da an ba ma wani haƙƙi, to sauran ƙaiƙayi na ɓacin rai da ci gaba da yi wa juna kallon hadarin kaji ba zai gushe ba. Amma sulhu shine idan abin da aka yi za ka ga zuciyar kowa ta tafi a wanke. Allah Maɗaukakin sarki a Suratun Nisa'i yake cewa: La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Allah ce: la khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri, babu abu mai amfani cikin da yawa da cikin ganawa da da yawa mutane ke yi. Annajwa ita ce ganawar da za ka yi ka keɓe wasu da zance, ko da a bayyane ko a ɓoye, in dai ka nemi ka keɓe wasu ka tattauna da su, sunan wannan abun najwa. To wannan ganawar da ake yi a ɓoye ko ake yi a bayyane, da yawa daga cikinsu ba su da wani amfani. Yanzu wasu daga cikin ƙungiyoyin addini, da a ce da mitin ake gina al'umma, da yanzu sun bi kowa wato ciyar da al'umma gaba. Domin da yawa daga cikin zantukan da ake haɗuwa a yi, ba dole ne ya zamto bayan an tattauna kuma a wanzar da shi ba. Shi ne Allah ce: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin, sai dai ganawar da a cikinta an karkare, an kare, an tsayu, an tattauna akan ayi umarni da sadaka, domin abu ne wanda zai amfanar da mutane. Amma mutane su gana kawai don su kulla ma wani sharri, ko don su kaya da wani, ko don su yi wani abin da yake wato amfanin kansu ne, wannan su ta shafa. Amma dai Allah ce: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin, ko wani abin da yake daidai. A unguwa ne, a taro a yi mitin na kwashe kwatamin da ku da kanku dama kuka cika shi kuma yake damun, amma saboda tsabar san kai hakan nan ku haƙura, amma sai a samu wani daga ciki ya jagoranci jama'a a kwashe shi.
A'a, tsaro ne bai wadaci anguwar ba, sai a tattauna yaya za a yi a samarwa anguwar tsaro. A'a, akwai wasu mabukata ne wanda inda za a sa musu hannu za a iya cire su daga cikin halin ni'yasu da kakanikayen da suke ciki. Shikenan, aw ma'arufin aw islahin bainan nas, in ji Allah. Ko kuma ganawar an yi ta ne don warware rigima tsakanin wasu. Duk wani abin da aka kira ka zuwa gare shi, in dai akwai amfanuwar jama'a ba kuma zaluntar wani, kaje. Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ba a aiko shi a matsayin annabi ba, garin Maka, ko da zaka ji an ce Abu Sufiyana sarkin Maka, amma ba wani sarki takamaimai a garin Maka. Kawai dai ɗan ƙauyuka da unguwanni ne, kowa da jagoransu. Amma irin abin da mawaƙi ke cewa, likulli jama'atin fina Imamu, walakin aljami'a bila Imamu, wa ma da'awaya aw da'awaka illa lifawda fil majami'i wa inqisami. Likulli jama'atin fina Imamu, walakin aljami'a bila Imamu. Damuwa ta da damuwarka, da kukana da kukarka, bai wuce yanzu yadda muke kuka da rashin tsari da zaman taci barkatai da zaman ɗan marina da ake yi. Kowa yana yin abin da ya ga dama, a masallatai ne ko a ƙungiyoyi ne, da sunan addini ne ko da sunan siyasa ne, babu haɗin kai. Likulli jama'atin fina Imamu, kowace tawaga da jama'a akwai jagoranta, walakin aljami'a bila Imamu, amma gaba ɗaya kuma ba shugaban kowa. Duk kuma al'ummar da suka zanna ba jagoranci, dole kuma ka ga abubuwansu baya gudana yadda ya kamata. Allah ce, au islahin bainan nas, ko ganawar da aka yi don a daidaita tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika, ina so in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko labarin lokacin da ake irin wannan zaman doya da manja, zaman yan marina, zaman taci barkatai a garin Makka, su kansu zalunci ya dame su, saboda kowa in ya samu dama kawai sai ya zalunci dan uwansa, ya zamto rayuwa ke ta kashin dankali, kullum manya akan ƙanana, ba mai gata sai mai ƙarfi. Ya sa suka kuma ga yawan kashe-kashe da zubar da jini da fashi da makami da fin ƙarfi ya yi yawa, sai suka ce su haɗu a junansu su daidaita, su yi daidaito akan wasu sharɗoɗi da ƙa'idoji da yarjejeniyoyi cewa duk wanda ya kaza za a masa kaza, duk wanda ya kaza ba za a yi masa kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi, Allah bai aiko shi a matsayin annabi ba, amma Allah ya shirya shi a matsayin mutumin kirki tunda yasa suna ganin sa da daraja. Da za a yi wannan abin kirki, za a kulla abin kirki don ya zamto cewa a ga mutanen kirki a ciki, suka kira manzon Allah sallallahu alaihi. Shine manzon Allah yake cewa an kira shi irin wannan yarjejeniya a jahiliya, ya amsa, ya ji an yi da shi. Yake cewa ko da yau za a iya kira na zuwa ga irin wannan yarjejeniya, da zan amsa in je a yi da ni. Sallallahu alaihi wasallam. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya haka, ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah. Nan ne fa wanda ya kawai saboda a ce masa wani jagora ne, ko ya haka dan ya samu matsayi a cikin mutane, ko ya haka dan wata manufa ta duniya. Za a ga wani yana yin ayyukan alheri, kawai shi abin da ke so shine a shiga gidajen rediyo a koda shi, a yaba shi, har ma yana da yan social media sa, duk motsin da ya sai a sansanar ko har ma ka ga idan ba a yaba ba yana jin haushi, yana cewa mutanen da suke masa haka butulu ko ba su kyauta ba. Wanda kuma duk wani abin da ke kyauta kamata yayi, inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawma wa laqahum nadratan wa surura. Haka kamata. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Za mu bashi lada mai yawa, lada mai girma.
Allah ya sa muna ciki. Bayan Allah, har malamai suka tattauna a ƙarƙashin wannan zance cewa to yanzu da a ce alƙali ne kai, ka saurari ɓangaren wanda suke ƙara da waɗanda ake ƙara, sai kuma abu ya bayyana maka cewa ga mai gaskiya ƙarara, shin a irin wannan bigire, a irin wannan guri, ya kamata ka kira zuwa ga sulhu? Ata ibn Abi Rabah da wasu daga cikin malamai suka ce a'a, in dai har ya bayyana maka ga azzalimi, ga wanda aka zalunta, ba magana sulhu, kawai ka tsayar da doka. Allazina in makkannahum aqamu as-salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari, ko inna zalika min azmi al-umur. Ba haka ne? Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur, walillahi aqibatul umur. Imam Shafi'i da shi da wasu daga cikin malamai suna ganin cewa ko da wato ka gama sauraron duka maƙaraya kuma gaskiya ta bayyana maka, to babu laifi ka yi kira zuwa ga sulhu, saboda idan aka raba rigima ta hanyar sulhu, wato yakan samar da fahimtar juna da ƙauna da zaman lafiya tsakanin mutane. Yana kafa dalili kan haka da wani abin da aka rawaito daga Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yadda, yana cewa ruddul khusuma hatta tastalihu, cewa a dakata da rigima tukuna har sai in sulhu ya gagara, kar a kai zuwa ga wato karewa ta hanyar rigima sai in sulhu ya gagara. Wa idza fasala alqada'u, ko fa inna fasla alqada'i yuhdithu bayna an-nasi ad-dagha'ina, yuhdithu ko bayna an-nasi ad-dagha'in, domin wato raba rigima ta hanyar doka da oda da alƙali da hukunci galibi yakan tafi bar baya da ƙura. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان قال حدثنا أبو حازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه أن أناسا من بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء، فخرج إليهم النبي صلى الله عليه وسلم في أناس من أصحابه يصلح بينهم، فحضرت الصلاة ولم يأت النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء بلال فأذن بالصلاة ولم يأت النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى أبي بكر فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم حبس وقد حضرت الصلاة، فهل لك أن تؤم الناس؟ فقال: نعم إذا شئت، نعم إن شئت. فأقام الصلاة، فتقدم أبو بكر، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف الأول، فأخذ الناس بالتسبيح حتى أكثروا، وكان أبو بكر لا يكاد يلتفت في الصلاة، فالتفت فإذا هو بالنبي صلى الله عليه وسلم، ورآه فأشار إليه بيده فأمر أن يصلي كما هو، فرفع أبو بكر يده فحمد الله، ثم رجع القهقرى ورآه حتى دخل في الصف، وتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس. فلما فرغ أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إن إذا نابكم شيء في صلاتكم أخذتم بالتسبيح، إنما التسبيح للنساء، من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله، فإنه لا يسمعه أحد إذا إلا التفت، يا أبا بكر، ما منعك حين أشرت إليك لم تصل بالناس؟ قال: فكان ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. Na yi ƙoƙari, na manta gilas ɗina, da ƙyar nake hangowa. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا أبو غسان سنس محمد بن مطرف الليثي، أبو حازم شine سلمة بن دينار، daga Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu. قال أن أناسا من بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء. Wata unguwa da ke Quba, sunan gurin kenan, sunan mazaunarsu kenan, da gurin aka sawa sunan masallacin Quba, masallacin Quba, kamar a ce masallacin su ne kawunan manzon Allah. Don kun san mahaifiyar manzon Allah ai yar garin Madina ne ko? Ba a garin komawa Makka ba ne ba, Allah ya mata rasuwa akan hanya a wani guri da ake kiransa Al'abuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hijira, ai bai karasa garin Madina kai tsaye ba, sai da ya yada zango ya yi kwana 14 a gurin kawunansa, sannan manzon Allah ya karasa zuwa garin Madina. A lokacin Quba wani gari ne, Madina ma wani gari ne, amma yanzu duka sun zamto gari guda, balma unguwa ce a garin Madina. To wani abu ya haɗa su, tunda dai ɗan adam idan ana zaune tare dole wani lokaci a sami rashin fahimta. Wannan ko cikin manyan sahabbai an taɓa samun tsakanin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, har ya kai aka ɗaga murya a gaban manzon Allah. Abin da yake laifi in rigima ta haɗa ka da wani shine ka gayyato duk wani abin da yake cin zarafi ne gare shi da ƙage da wulaƙanta shi, kaga cewa sai ka kai shi ƙas. To wannan in akwai haka tare da kai, to tare da kai akwai wata siffa ta munafurci. Domin alamun munafiki guda huɗu ne, daga ciki wa idza khasama fajara. Idan rigima ta haɗa ka da shi, sai ya wuce maka gona da iri, ya ci zarafinka, ya wulaƙanta ka. Wannan kun ga wasu ma da sunan da'awa suna shiga irin wannan. Sai ka ji mutum wai zai wa wani rasa raddi, sai ya zo ya faɗi duk wani abin da ya sani na tonan asiri a kansa, ya zubar da darajar sa idan mutane, sa'an nan ya fara masa raddi da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Kai ma ka san wannan ƙarya ne, bayan Allah. Saboda haka fa kharaja ilaihim an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taka takanas ta garin Madina, ya nufi inda suke can. Fi unasi min ashabihi yuslihu bainahum. Manzon Allah da ya tashi tafiya ya tafi cikin tawaga ne tare da sahabbansa masu raka shi, manufar zuwa can dan yayi musu sulhu. Fa hadarat as-salatu wa lam ya'ti an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nan kuma gida garin Madina, ashe tafiyar ba yi da Sayyidina Abubakar ba, sai lokacin sallah yayi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har lokaci ya ja irin jan da ya kamata a jira liman. Yanzu da aka ce ana so a ringa jiran limamai, sai zamto cewa liman ƙarfe 1 ne lokacin sallah ke shiga, amma ya kai 2:30, nan da minti 30 akwai yiwuwa lokacin sallar la'asar ya shigo, sai a jira shi. Ba na ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru ba da shi ba, amma kawai na buga muku misali ne. Fa hadarat as-salatu wa lam ya'ti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa jaa Bilal fa adhana bis-salat. Bilal ya zo ya kira sallah, wa lam ya'ti an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito ba, annabi bai dawo ba. Fa jaa ila Abi Bakr, saboda sun sani a tsakaninsu bayan manzon Allah ba wani kamar Sayyidina Abubakar wajen daraja da matsayi ko a gurin manzon Allah. Ba sa saɓani a tsakaninsu cewa in dai daraja ne bayan manzon Allah ba wani kamar Sayyidina Abubakar, bayan su kuma ba wani kamar Sayyidina Umar. Shi yasa duk wani rigima da zaka ji ana yi a bakunan masu ƙoƙarin ɓata sahabban manzon Allah akan cewa wato ƙwace aka yi, kawacin amanar manzon Allah suka yi, suka ƙwace jagorancin musulmai bayan rasuwar manzon Allah, da ya kamata a bawa Sayyidina Ali ne. Wannan zance ne kawai na yan farfaganda.
Manufarsu ci gaba da tada hatsaniya, tunda kakanninsu sun tada, sun yi ƙoƙarin tada rigima tsakanin sabon manzo Allah bai yi ba, to bari kuma ba za su ƙyale musulmai su zauna lafiya ba, sai sun ci gaba da yin wasu abubuwan da zai iya kawowa tasgaro da cima baya, ya kuma ya zamto ya koma baya tsakanin musulmai. Faja'a ila Abi Bakr faqala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam hubisa. Ya ce fa wani abu ya tare manzon Allah, wani abu ya tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad hadarat as-salah, lokacin sallah kuma gashi yayi. Ka san ladanai mala su ne sarakunan me sallah. Ga wata mala iya akwai irin mulki na kuna ladanai ga malam sani. Wani lokaci in za a kira sallah sai ya dan juya juya, ya juya ba da umarni tukuna ya ga yayi, sannan a tashi. Yadda sarkin sallah ga wata mala manzo Allah ne ya baka cewa al-mu'adhdhinu mu'taman kum al-imamu damin wal mu'adhdhinu wal mu'adhdhinu mu'taman. Shi liman shine garantan ku akan sallah. In dai kana bayan liman, to duk dan yan kurakuran da kai a bayan sa, in dai kana cikin mamansa, zai ɗauke maka yan wasu ƙananan kurakurai da in kai ɗayanka ne sai ka yi kabuli ko ba adi. In dai kana bayan liman, shikenan ka bi ka shiga babbar gona. Shi kuma ladan mu'taman shine amintaccen mu, ko ba haka ba? Yanzu wani lokaci lokacin sallah ya saka ce a jira, lokacin sallah bai ba, dole mu haƙuri. Duk sallar mu mun ba da amanar sallar mu ga hannunka. Kai ke cewa Allahu akbar, hayya ala sala, a taho zuwa ga sallah, sai mu fito. In ka ce as-salatu khairu minan nawm, dole kana a gida ma sai ka da rigima mutum. Dole matarsa za ta ce maka tashi mal mai gida, lokacin sallah yayi, lokacin sallah malam Sani ya ce yanzu a daina barci, tashi ka ba. Al-imamu damin wal mu'adhdhinu mu'taman. Saboda ka hadarat as-salah, fa qala fa hal laka an ta'umma an-nas? Me kake gani, ko zaka yi wa mutane limanci? Saboda ba wani abu ne sabo ba, abu ne wanda ke kai unusual. Har ma malamai suke cewa a tarihin manzon Allah, tun da aka saukar da sallah, in dai manzon Allah yana nan, to gurare uku ne kadai aka taba kiyayewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya jagoranci sallah ba. Amma yanzu ku idan liman ya riƙe sallah sosai, har ma sai zamto abin zinde a ce kai ko da ne baya barin me na ibin yana yi. Ai wato ku samu liman mai kiyaye sallah wanda kana tabbaci kullum limamin ka zai fito, abin daɗi ne, ko ba haka ba? Shi yasa wasu suke matsawa, suke cewa tunda kun matsa da haka ma na'ibcin gaba ɗaya mai bidi'a ne. Ba bidi'a ba dai ba, kowane lokaci da irin nasa yanayin. Amma dai ina son fara muku cewa liman babban mutum ne. Shi ma ladan gashi shi yanzu zai naɗa sai na Abubakar, kaga shi ma ladan mai babban mutum ne. Faƙala na'am in shi ita sai to babu laifi, za a iya yin haka tunda ba za a daina sallah ba. Ubangiji ake wa wannan sallah, kuma sallah na tana da lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In aka bata lokacin ta wuce, ba a kyauta ba. Fa aqama salata fataqaddama Abubakar, sai to shikenan, tsaye tsaye da sallah, yayi iqama. Fataqaddama Abubakar, sai na Abubakar sai ya wuce. Thumma jaa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yamshi fi sufuf. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho yana tafiya tsakanin sahu. Ba dole ya zamto cewa ma'anar haka shine wai manzon Allah ya keta tsakiya yana tuttura mutane ba, tunda kun san asali ya halatta ai a bi ta gaban mai saube mamu. Liman ne kawai ba za a bi ta gabansa ba, matukar bai sa, matukar ya sanya sutura ne. Saboda ka ta ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keto, za mu fi kyautata to cewa manzon Allah ta gaban sahu sallallahu alaihi wasallam ya keto. Yamshi fi sufufi hatta qama fi saff al-awwal. To kaga har manzon Allah sallallahu alaihi dai ko ta ina dai ya zo, ta ketawa yi ko kuma biyowa yi, shi manzon Allah sallallahu alaihi dama shine mai shari'a. Cikin hukunce hukunce ko waɗanda suka keɓanci manzon Allah kadai, cikin hukunce hukunce ko wanda ya hada da manzon Allah da sauran mutane. Mu dai kun ga manzon Allah ya hana mutum ya tsallaka tsakanin wuyan mutane dan ya je sahuna na farko. To amma manzon Allah in yayi haka sai ya zamto cewa wannan ya shahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da mutane suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha an-nasu bitasbihi hatta aktharu. Sai kawai jama'a sai suka fara mai tafi, alama cewa wani abu na faruwa. Kaga kuwa In kana liman dole ai ba wai ma'anar khushu'i shine ka zamto ka manta da duk wani abin da ke faruwa a kewayenka ba. In ana yin ihu zaka ji, ko in wani abu na wucewa ma zaka iya ji. Saboda haka fa akhadha an-nasu bitasbihi hatta aktharu, da suka yawaita. Wa kana Abu Bakr la yakadu yaltafitu fi salat. Shi sayyidina Abubakar kuwa wato irin manyan mazaje ne mabiya Allah, wanda in suna ibada hankalinsu yana kan wannan ibadar, ba za a gan suna rarraba idanu ba ko yana juyawa. Amma da abin yayi yawa, faltafata fa idha huwa bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ra'ahu. Kawai na ɗanɗan juyawa sai ya ga manzon Allah, ya ga manzon Allah, ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ashara ilaihi bi yadihi, sai manzon Allah ya gwada masa tsaya inda kake. Akwai wata biyayya da in yin ta ƙara darjanta wanda ya maka umarni. Kamar yanzu wani ya zo sai ka tashi masa sai ce zanna, ko sai ka ce a kai dai kaza baka tashi nan gurin, za a iya cewa ka sa a masa girmamawa ne. Saboda haka wa hatta fa ashara ilaihi bi yadihi fa amarahu an yusalli kama huwa, ya ce ya masa alamar cewa ya ci gaba da sallar. Fa salla bikum wa taqaddama an-nabi sallallahu alaihi wasallam abna kama huwa fa rafa'a ko Abu Bakar yadahu fa hamidallah. Sai suna Bakar kawai daga hannunsa kawai ya gode ma Allah, alhamdulillah. Ma'ana tunda dai manzon Allah ya tabbatar da shi kan wani abu, to wannan abin da yayi ba laifi ba ne ba. Da irin wannan ne malamai suka ce a sunnar taqririya duk abin da manzon Allah ya tabbatar da kai a gabansa kai bai hana ka ba, to wannan abin yana gwada cewa daidai ne. Fahamidallah, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asna thumma raja alqahqara, sai ya dawo ta baya. Alqahqara shine kada me sai ka koma mai ya koma da baya da baya. Wa ra'ahu hatta dakhala fi saffi, saboda haka kawai ya noke sai ya koma sauci mai sahun farko. To kuma ya za a yi rigima ne? Kamar Allah ce malam wuce, malam wuce kawai, ko sai wani dan tura ka sai ka wuce. Za ka ce kuma ta rigima ba, a ba zan yi ba, wallahi ba zan yi ba, a gaban Allah ake ko yawa fal yau da na ce muku ba glass ina. Fa thumma raja al-qahqara wara'ahu, ko to ko dai yayi dai kalmar qahqara din ma in aka ce al-qahqara shine dawowa baya. Wara'ahu, ya dawo bayan manzon Allah hatta da khala fi saffi, har ya shiga mai sahu. Wa taqaddama an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa salla bin nas, manzon Allah ya wuce yi wa mutane sallah. Falamma faraga aqbala ala an-nas, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah sai ya juyo ya kalli mutane, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, idza nabakum shay'un fi salatikum fa akhastum bitasbih, idan wani abu ya bujuro muku a cikin sallar ku wanda kuna so ku yi gwaji, ku yi ishara ko nuni cewa akwai wani abu, to sai ku fara da yin tafi. Su ce a'a, kuna maza, ayo innama tasbihu lin nisa, ai tafi kan wato na mata ne, amma maza sai su ce me subhanallah. To wannan ke gwada cewa tafi haramun ne, domin yana daga cikin abin da yanzu da wani abu zai burge wani in ya haka ya haka sace su a'udhu billahi. Idan ka hana mutane yin tafi da wani dalili, qul hatu burhanakum in kuntum min, sai dai kawai ka ce idan ya zamto cewa wannan alama ce ta wasu wanda ba musulmai ba, ko 'yan duniya, ko waɗanda suke ba musulmai ba, alamar abu ya burge su kenan. Mu kuma abin da muka samu, abin da ya burge mu shine mai kabbara ko mu ce subhanallah, sai mu ce gaskiya ne, wannan shine namu, wancan shine nasu. Amma da za a samu wani lokaci sai hakan ya faru, ba za ka ce mutane sun zama sun yi bidi'a ba, ko mutane sun zama arna, ko kasan wasu ba haka ba. Wato ya kamata mu dinga kiyayewa. Yau na ji wani a social media haka kawai yana cewa wai manzon Allah ya ce, kun ji kuma cewa wai idan ɗanka ya wuce shekara 10 ka umarci shi da sallah, Ya ƙi yin sallah, ka kashe shi. Da kuma jama'a idan kaga wannan aiki shi ne asalin mai taɓargaza. Akwai wanda ya ji? Kuma kun ji ko? Ga to wannan ai asalin hauka ne. Wannan ɗan tamole kenan. To Allah ya kiyashe mu. To amma tun da matsala yanzu malanta data ne, kaga kuwa akwai mai duk wanda yake da data shikenan sai ya nemi kujera irin takan nan kowa ga nan sai ya mai zauna ya yi rawani ma in ya ga dama ya hura speaker, alhamdulillah, kawai sai ya fara mai zuba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Allah ya kiyashe mu. Eh, wallahi abin yayi yawa ne, abin yayi yawa ko. تصدر للتدريس كل مهوس فقيه يسمى بالمؤمن بالفقيه المهوس. فحق لأهل العلم أن يتمثلوا ببيت قديم شاء في كل مجلس. لقد هذلت حتى بدا من هزالها كلاها وحتى سامها كل مفلس. Kawai harkar karantarwa ne ta yi arha, sai kowa ka ga ya fara kaza. Yanzu kana shiga kowa ga daura daura na shirme, haka shirme. Wani wasu kwanakin bayan ga wasu ana musu daura, yara yan ƙanana ba su yan shekara 4, 5 zuwa 5 ba, me za su gane? Bayan Allah, dole mu yadda akwai shugabanci ba, dole mu yadda akwai tsari. In ba haka ba za ta mana dariya. Muhallin shahid ne, man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Manzo Allah ce duk wani abin da ya bujuro masa a cikin sallarsa, ya ji bujuro muku a cikin sallar, in kuna so ku gyara ku ce subhanallah. Fa innahu la yasma'uhu ahadun illa iltafata. Ba wani wanda zai ji subhanallah face sai ya juya. Ko shedan kace subhanallah sai ya juya, dabba kace subhanallah ya juya, tsirrin kace subhanallah, illa iltafata. Ya Aba Bakrin, manzo Allah ce ya Abu Bakr, ma mana aka hina ashartu ilayka lam tusalli bin nas? Me ya hana lokacin da nace ka tsaya ka ci gaba da yi wa mutane sallah, me dalilin ka? Fa qala, sai ce ma kana yanbaghi libna Abi Quhafa, ni din wa bai dace ba a cewa dan Abu Quhafa an yi salli bai daidai Nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah a gaban manzon Allah wanda ake cewa ya ayyuhal ladina amanu tuqaddimu bayna yaday Allahi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. To kaga sai ɗauki abin da faɗi, duk da cewa wannan abin da ake nufi shine mutum ya ringa yin gaban kansa. Wallahu ta'ala alam. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا معتمر قال سمعت أبي أن أنس رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم لو أتيت عبد الله بن أبي. فانطلق إليه النبي صلى الله عليه وسلم وركب حمارا، فانطلق المسلمون يمشون معه وهي أرض سبخة. فلما أتاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال إليك عني، والله لقد آذاني نتن حمارك. قال رجل من الأنصار منهم والله لحمار رسول الله صلى الله عليه وسلم أطيب ريحا منك. فغضب لعبد الله رجل من قومه فشتمه، فغضب لكل واحد منهم أصحابه، فكان بينهما ضرب بالجريد والأيدي والنعال. فبلغنا أنها أنزلت وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Kuma wannan labarin a hankali akwai abu mai rikitarwa. Musaddad ibn Musarhad shine malamin Bukhari. Mu'tamir ibn Sulaiman ibn Tarkhan shine malamin Musaddadu. Shi kuma ya ce ya ji babansa Sulaiman ibn Tarkhan ya ji Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu yana cewa qila lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama law ataita Abdullah ibn Ubay, me zai hana kan Ka je gurin Abdullahi ibn Ubay. Ba mun ba sai mun je ƙarshen hadisin sannan mu dawo mu yi magana akan gurin da zai iya rikitarwa ba. Bari in dora ku akan wata shimfiɗa wanda za ta iya warware muku matsalar insha Allah nan gaba kaɗan. Abin da zai warware wannan abun kuwa, wata ruwaya da ke cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama asali ya taho ne zai je gurin Ubay ibn Salul, sai ya tarar da cewa Ubay ibn Ubay, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, gurin da ke zaune akwai musulmai, akwai mushrikai, ko akwai yahudu. Saboda shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi balarabe ne, shi ba Yahude ba ne ba. Shi shugaban daga cikin shugabannin kabilan Ausu, ɗan garin Madina, yana da wato karbuwa, yana da daraja, yana da kuɗi, yana da abin da ya sa jama'a suke risina masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin ya musulunta, saboda irinsa in suka musulunta ai suna musulunta ne tare da mutane da yawa. Amma shi kenan shi kuma sai ya kafa wa kansa, wato ya kafa wa kansa yaƙar manzon Allah, ya zaɓa wa kansa yaƙar manzon Allah, ya kafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafan zuƙa sallallahu alaihi wasallam. An gane? Daga baya ya musulunta, amma musuluncin sa wanda bai je zuciya ba, shi yasa ma ake ce masa munafiki. An gane? Ya bayyana musulunci, ya ɓoya kafirci. Wannan abin ya faru ne tun gabanin ya musulunta. To da suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shawara da yaji yana tara mutane da Yahudawa da musulmai da wanda ba musulmai ba ma da mushrikai, wato majalisar tana tara mutane da yawa, saboda yana da abubuwan da zai saka jama'a su dinga saurara masa. Sai aka ce manzon Allah ya tashi ya je dan yayi masa da'awa. Kun gane? Shine law ataita Abdullah ibn Ubay fantalaqa ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi inda yake, warakiba himaran, manzon Allah sai ya hau abun hawa, ya hau jaki. Fantalaqa almuslimuna yamshuna ma'ahu. Tunda manzon Allah ya yi shiga irin ta daraja, tunda hawa jaki a lokacin ba wai kaskanci ba ne ba, alama ne na cewa akwai nau'i na wadata, wanda yake hawa jaki ya wanda ke hawa abun hawa. To manzo Allah zai je dawa, zai shiga wacce suke ta daraja, amma da ya ce mai son wulaƙanta ka komai ya kai ka girma kanka, sai ya samu wata gabar da zai soke ka da ita. Fantalaqal muslimuna yamshuna ma'ahu, sai musulmai suka dunguma gaba ɗaya suka tafi tare da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hiya ardun sabikha, wato yanda yake zaune irin ƙasar nan ne wanda ta ƙone. Wanda ya taɓa zuwa garin Madina a cikin ku zai ga wani lokaci kafin ya shigo garin Madina sai ga guri kamar an yi gobara. To wani irin kalar ƙasar su kenan, sai ga duwatsu ne kamar su an ƙone, kamar sun ƙone, haka yanayin ƙasar yake, ardun sabikha. Falamma atahu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yayin da ya zo manzon Allah ya zo gurin sa, dan tsabar wulakanci bai tsaya ma ya saurari saƙon manzon Allah ba, sai ce ilaika anni, kai da Allah nesa da nan, ilaika anni la'anahu Allah, wallahi laqad adhani natun himarika. Ba ma kai ba, wato jakinka da ka hawa ma yana wari, duk ya ka zo mana jaki mai wari, duk ka ishe mu da wari. Ya subhanallah. Hada qalahu li rasulillah la'anahu Allah. Faqala rajulun min, ko kai aka yi wa manzon Allah haka gaban ka zaka ƙyale? Faqala rajulun min al-ansar, ko wani mutum daga cikin mutanen garin Madina, ana cewa Abdullahi ibn Rawaha ne a wata riwaya. Faqala, sai wace, wallahi la himaru rasulillahi atyabu rihan minka. Yace jakin manzon Allah ya fi ka ƙanshi. Mutumin banza, mutumin obi. Fa ghadiba li Abdullahi rajulun min qaumihi. To kasan kuma yadda Larabawa suke da maganan kabilanci, zai iya yiwa wanda bai musulunta ba ne ba, zai iya yiwa wanda ya musulunta ne yanzu yanzu, amma imanin bai samu gindin zama ba, har yanzu akwai dan sauran wato wannan kabilancin tare da shi ko.
Ka ta kiyaye. Yanzu ba ko yanzu ba ka gani haka kawai yanzu an ballo rigima tsakanin Nigeria da Niger, haka kawai ana yi kawai don kare gari. Kakan duka Hausawa ne kuma mama malamai a faɗa kan me ka wata wala ka kiyayi wannan. Manzo Allah ke cewa akwai wasu sauran jahiliya da ke da ya rage a jikin mutane, da wahala ba za su rabu da shi, zai zauna cikin al'ummata. Alfakhru bil ansabi, alfahari da mai dangantaka. Yanzu wani har yanzu ci ka san malam, mu gidanmu babban gida ne, mu ƴaƴan shatiman gari ne, haka ne lalama ya sha karatu, amma kuma na tunawa wannan abu. Abul islam la abale siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamim. Da wahala kaga mutum ya cire duk irin wannan abun yayi watsi da shi, yayi watsi da shi. Saboda haka sai rigima ta kai ta kai. Fashatamahu, sai zagi Abdullahi ibn Rawaha. Fa ghadiba li kulli wahid minhum asabuhu, sai kowa daga cikin jama'a sai ya tashi ta yi dan uwansa, kawai sai a rikici ya kaure. Har ma wasu musulmai cikin waɗanda suke suna zandana a majalisa, saboda wannan ya taɓa abin da ya shafi da mai daraja a cikin kabilar su, sai rigima ta take nema ta biyu. Fa kana bainahuma darbun bil jarid, har aka dan sami ɗan doke-doke da tankar dabino, wal aidi aka ɗan yi kutufo da hannu, wanne ali aka ɗan yi jefe-jefen takalma. Wani zai ce a sahabban eh a masumai ne, mutane ne fa, ko ba haka ba? Daraja ne kawai Allah ya ba su da matsayi, amma kuma abin da ke iya bijiro wa ɗan adam yana iya bijiro musu. Shi yasa wanda ya yi tsammanin haka abin yake, sai a ja shi ta nan gurin a ce to ai ga su, sai a zubar maka da mutuncin sahabban manzon Allah. Duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan yi yin kuskure, balle ma farko farkon musulunci ba, ai an sha wahala ko ba? Qur'ani ya ba mu labarin wasu wanda suka zo suka manzon Allah, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, hatta walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim. Allah ce wallahu ghafurur rahim. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا. شيء الله تمين إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. Wasu kuma yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal Allah yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. To me malam yanzu ko wasu daga cikin sai ga mata wallahi ni malamin nan ba zan ƙara zuwa karatun ba. Sai me kuma wani ce ai malam fa ni na zuwa karatun ga ne, eh abu ne wanda abun farin ciki ne saboda muna haɗuwa kan harkan alheri, amma ba wani abu nan, ba wani abu da zaka faɗa ka me ka goranta mu da shi. Amma kuma mu haɗa kan asalin abun alheri ne, amma an ka fara goranta kuma kanka cuta. So irin wannan qalat al-arab amana, suka ce mun imani, aka ce a da saura ku kuwa, amma ga hatu Allah. Yanzu baka fito daga Ningi sai a ce baka misali ko sai a ce baka ka zama dan Bauchi, dole ba hankali ko sai ka zama dan kawan ma da ake misali gabanin ka zama ɗau misali ba. A'a, na faɗa muku haka ne saboda ni ba Baningi ba ne ba, amma dai ba kuma dan Bauchi ba ne ba, ni can ƙauye nake, amma misali kawai nake muku wani abin da kuke yin wasa da shi. An gane? Fa balagana annaha unzilat ko sai marwacin wannan labarin sai ya ce labari ya cin mana cewa akan wannan aka saukar da wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, cewa idan aka samu rigima tsakanin musulmai guda biyu to ai sulhu tsakaninsu. Ashe mu'minai za su iya rigima. Dan yau an ce izala ƙwarya ta fashe ta dare gida biyu, sai me? Shi gida zama arna, sai zama fasikai, ɗan adam ne su. In haka ne faɗa min wace ƙungiyar addini ba ta rige ba ta tsage ba Najeriya? Babu ƙungiyar da ba ta addini ma ba wanda ba ta tsage ba.
A unguwar kuma kwamitin masallaci ma sai an samu akwai magoya bayan wane da magoya bayan wane. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk abin da dai ba a so shine kada wannan abun ya saka ka wuce gona da iri. Amma ɗabi'a irin wani abu ana samu a gida da ake rigima tsakanin hajiya da ɗaya hajiyar, shi kenan zama arna, ba su shiga aljanna ba dan ana kishi, har wani lokaci a ɗanyi kutufo. Duk wannan daga cikin abin da Allah ya halicci dan adam ne da me da shi. Wannan baya kore cikakken imani, balle ya kore mutlaqul iman. Ko da yanzu da za a yi wani abu wanda kuke darajantawa, ku ga ya ɗanyi kuskure kaɗan, sai su ci shikenan wanda za mutum banza, ko ba haka ba? Ba daidai ba ne ba. Wasu daga cikin malamai suka ce tun da cewa ba wai manzon Allah ne ya ce akan wannan aka saukar da wannan ayar ba, ba Anas din ne marwacin hadisin yake cewa akan wannan aka saukar da mi ayan ba, fahimtar Sulaiman ibn Tarkhan ne, mahaifin mai Mu'tamar ibn Sulaiman. Wasu malamai suka ce a wannan ayar ba haka ta akan haka ta sauka ba. Shi yasa kaga malaman tafsiri ba sa kawo wannan kissar akan dalilin saukar mai wannan ayar. Su suna cewa wannan ayar dalilin saukarta rigima ne ta kawar tsakanin wasu mutane guda biyu a cikin Lansarawa ko wanda akwai wani haƙƙi tsakaninsu, wanda har ya kai ɗayan ya doki ɗaya, ɗaya kuma ya kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah saukar da wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli inna Allah yuhibbul muqsitin innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ashe malam, tunda Allah ce ayi sulhu, ashe akwai za a iya samun rigima. Tace innamal mu'minuna, kada ga wani yana rigima. Dan yanzu ba abu mamaki ba ne ba, yanzu muna wannan masallacin an zo jin karatu, za a iya samun wani lokaci akan ɗaukan mashin. Ba ma ganin yadda kullum muke raba ku rigima da yan agaji, ko ba haka ba? Ku ne fa kuma yan agajin nan hidima suke muku, amma kullum sai an ce jama'a da Allah ringa haƙuri, yan agajin nan suna mana hidima ne, amma nawa nawa muke raba ku da yan agaji? Ashe dan yanzu kun yi rigima kadai baya sa ku abu nan a kore muku imani ko nagarta. Shi yasa Allah ce innamal mu'minuna ikhwatu. Malam Abdullahi, a ci gaba da daidaita tsakanin masu mashin da mai da yan agaji. Innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum, a daidaita tsakanin yan uwa. Wattaqullaha la'allakum turhamun. A ji tsoron Allah, wannan shi zai sa Allah subhanahu wata'ala ya mana rahama idan ana sulhu ana kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Ina gani za mu dakata a nan gurin, sai in Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu tashi daga wani babi. Kun san takensa? Laysa al-kadhibu alladhi yuslihu bainan nasi. Ba makaryaci ba ne ba wanda ya ƙarya dan ya daidaita tsakanin mutane. Ba makaryaci ba ne ba wanda ya yi ƙaryar soyayya wa iyalinsa. Ba wai ka ce ai in kika aure ni wato kullum bana cefa ne sai a shagon Jifatu ko Sahad Store ko Sufi Mart ko wani haka Shoprite. Wannan katotuwar ƙarya ne, ba irin wannan ake ba. Amma misali wato kana so ka gwada mata kana ƙaunarta, sai ka ce mata Allah ya sani ƙaunarki da sanki ta rigaya ta baibaye duka birnin zuciyata, har kowane motsawa na yi da gabata ji nake kamar sunanki take kira. Ah, me laifinka? Mutanen da suke cewa a musu ƙarya in dai magana mai daɗi ne ko ba sai suka ce da Allah ga ya mana magana mai daɗi ko da ƙarya ne, to sai a musu ƙaryar soyayya wacce malamai suka ce ƙaryar soyayya ne ta halatta. To amma duk da haka za mu ji ko a soyayya me bai halatta ba in Allah kai mu sati mai zuwa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.